Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. A Najeriya, al'ummomin kan iyaka sun matasanta zargin girke dakarun ƙetare a yankunansu. Shugaba William Ruto na Kenya ya sha alwashin kawo ƙarshen batan daban da jama'ar ƙasar ke yi a kwanakin baya-bayan nan. Ƙasa da mako guda bayan faduwar jirgin Azerbaijan, wani jirgin Koriya ta Kudu ya sake faɗuwa tare da halaka mutane kusan 200. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Mazauna yankunan ƙauyukan ƙananan hukumomin jihar Sokoto masu iyaka da Nijar sun mai da martani ga shugaban mulkin sojin jamhuriyar ta Nijar game da kalamansu da yi na cewa an girke 'yan ta'adda a waɗannan yankuna don hana Nijar zaman lafiya. Mazauna yankunan da suka hada da na Ilela da Gada sun bayyana cewa ba su ga wata alama da ke nuna wanzuwar wasu turawan yammacin duniya a yankin nasu ba, ga dai abin da suke cewa.
To wannan mun ji bakin ciki saboda tsakaninmu da su uwanmu ɗai ubanmu ɗai. Saboda in ka ga mutunan Araba ko mutunan Kalmalo ko mutunan Ilela, in bai da ɗan uwa Nijar, bai da gidan uba Nijar ko shina da gidan uwa. Don haka ba mu son abin da kaɗan ne ya taɓe su. Su kuma ba su son abin da kaɗan ne ya taɓe mu. Wannan dai magana da shi ka yi magana ta tashan shayi.
A wallahi ƙarya yake yi wannan, shina yi don sauran shina. Dan ya bata mu Najeriya suna na kawai shi ke wannan abubuwa. Mu muna jin mu 'yan ƙasa na nagari, mu muna jin bakin cikin abubuwan da ke faruwa. Da saboda haka muna son hukuma tamu ta ɗauki mataki wanda aka ƙaura irin waɗannan abubuwa da ke faruwa.
A gaskiya yana kan shirin bata min Najeriya suna, saboda mi Najeriya gaskiya ba ta yi wai mutanen da za su shiga can waje ne wasu na mai wannan aiki ba. A gaskiya a raina ni dai gaskiya ban lamanta ba da wannan maganan, gaskiya ne, gaskiya ne, saboda shi ma yana tattalin tsare da ƙasa ta yi.
Kalaman wasu mazauna kan iyakoki a jihar Sokoto ta Najeriya. A Najeriya da yi, hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasar NAFDAC ta sanar da kwacewa tare da lalata kayayyakin da darajarsu ta kai naira biliyan 120 cikin watanni 6 da suka gabata, sakamakon yadda 'yan kasuwa ke ci gaba da sayarwa da jama'a kayayyakin galibi na ci da kuma magunguna marasa inganci ko kuma waɗanda wa'adin amfani da su ya gushe. A jiya ne aka kammala gasar kokowar gargajiya karo na 45 a garin Dosso na jamhuriyar Nijar, inda Abba Ibrahim na Yamai ya lashe takobin bayan ya kayar da Isaka Isaka mai riƙe da ita tsawon shekaru 3 a jere. Abba Ibrahim mai shekaru 27 ya kawo ƙarshen shekaru da aka ɗauka ba tare da kayar da Issaka Issaka ba, wanda ya lashe takobin har sau shida. Wasan ƙarshe dai ya samu halartar firaministocin ƙasashen Mali da Burkina Faso. Ga abin da Abba Ibrahim ke cewa bayan wannan nasara.
Sa'a ta zo mun kawo Yamai takobi. Ina yin ku jama'a, ina gaida ku tare na dukkan duniya. Sai da farko na taso na ga na suna yin kokowar nan. Ni ma Allah ya cika mun burina, na same shi. Ko in ce mun same shi, tunda Yamai mu biyu ne muka rage. To muna roƙon Allah ya kama mana, Allah shi ba mu sa'a.
Kalaman wato Abba Ibrahim kenan da ya lashe takobi ga birnin Yamai. A jiya aka gudanar da zaɓen 'yan majalisu da ƙananan hukumomi a Chadi, wanda gwamnatin ƙasar ta bayyana a matsayin wani muhimmin mataki na kawo ƙarshen mulkin soji, duk da cewa an fuskanci ƙarancin fitowar jama'a wanda ke da nasaba da ƙauracewar ɓangaren adawa waɗanda suka yi zargin tafka magudi a wannan zaɓe. Ga dai rahoton ka misali.
A N'Djamena, babban birnin ƙasar, 'yan adawa sun koka da cewar akwai kurakurai da dama da aka yi a wasu yankuna lokacin da sojoji suka kaɗa ƙuri'arsu a ranar Asabar, inda aka ga sojoji da 'yan sanda da makiyaya suna zaɓe kwana guda kafin zaɓen gama gari. Gwamnatin Chad dai ta ce zaɓen na a matsayin mataki na ƙarshe na maida mulki kacokam kan tsarin dimokuraɗiyya. Hukumar zaɓen ƙasar ta ce a ƙarshen zaɓen da aka yi, kashi 52.37 na masu katin kaɗa ƙuri'a ne suka yi zaɓen, wanda hakan ya nuna ƙarancin fitowar da aka samu. Jagoran 'yan adawar ƙasar Success Masra ya shaidawa kamfanin dillancin labarai cewar hakan ta faru ne sakamakon kiran da suka yi wa magoya bayansu na kaucewa zaɓen. Tun a makon da ya gabata ne dai 'yan adawa suka buƙaci magoya bayansu da su ƙauracewa zaɓen na jiya Lahadi, suna masu cewar tun aka riga aka naɗa waɗanda ake son su riƙa mukaman.
Rahotanni daga Mali sun bayyana yadda aka yi garkuwa da fitaccen malamin addinin Islama Amadu Hadi Tal, inda iyalansa ke cewa har zuwa yanzu ba su da masaniya kan halin da yake ciki. Shugaba William Ruto na Kenya ya sha alwashin kawo ƙarshen batan daban da jama'ar ƙasar ke yi, lamarin da aka ce na da nasaba da ƙorafe-ƙorafen da wasu ƙungiyoyin fararen hula da kuma lauyoyi baya ga 'yan siyasa suka gabatarwa gwamnatin. Ga dai rahoton Kabir Muhammad Ɗanbauci.
Rahotannin sun tabbatar da cewa wannan al'amari da ke faruwa a Kenya ana zargin jami'an gwamnati da hannu ciki tun bayan da ta tsare gwamman masu zanga-zangar nuna ƙin jinin gwamnatin a tsakanin watan Yuni da Yulin wannan shekara. Ci gaba da ɓacewar mutane, akasari matasa, ya sa wasu 'yan ƙasar fara ƙorafe-ƙorafe ta yanar gizo tare da zargin gwamnatin Ruto da hannu wajen ɓacewar mutanen da ke ƙara ta'azzara. Yayin wani jawabinsa ranar Juma'a da ta gabata, shugaban ya sha alwashin kawo ƙarshen yin garkuwa da mutane, amma kuma ya yi kira zuwa ga iyaye da su ƙara kulawa da 'ya'yansu domin a samu zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasar. Ko a watan Nuwamban da ya gabata, cikin jawabinsa wa 'yan ƙasar, ya yi Allah wadai da yadda wasu ke ɗaukar doka a hannunsu, sai dai kuma ya ce wasu kamen sun zama tilas a yi su. Duk da haka, wasu daga cikin al'ummar ƙasar sun ci gaba da nuna baƙin cikinsu da ƙorafe-ƙorafe.
Gwamnatin sojin Sudan ta yi watsi da wani rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta mara wa baya wanda ke cewa annobar yunwa ta fantsama sassa biyar na ƙasar a sakamakon matsanancin yaƙin da take fuskanta wanda ya ɗaiɗaita tarin fararen hula. Kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya buɗe ƙofa ga sabon aikin wanzar da zaman lafiya a Somalia ƙarƙashin dakarun ƙungiyar ƙasashen Afirka, wanda zai baiwa sojin na haɗaka damar ci gaba da fatattakar mayaƙan Al-Shabab. Akalla mutane 179 ne aka tabbatar da mutuwarsu baya da wani jirgin saman fasinja ɗauke da mutane 181 ya kama da wuta a lokacin sauka a birnin Muan na Koriya ta Kudu. Hauwa Haliru Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani.
Hotunan hatsarin da kafafen yada labaran ƙasar suka yada sun nuna jirgin na gararan ba kafin tarwatsewa bayan kamawa da wuta. Jirgin saman Jeju Air na ɗauke da fasinjoji 175 da ma'aikatansa shida lokacin da ya hatsari a filin jirgin sama na gundumar Muan. Jami'an kashe gobara na yankin da ƙwararru a fannin sufurin jiragen sama sun ce akwai yiwuwar matsala ce da ta shafi saukar jirgin. Jirgin ƙirar Boeing ya taso daga Bangkok na ƙasar Thailand. Tuni dai hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta Amurka ta kafa kwamitin ƙwararru da za su haɗa kai da hukumar kula da sufurin jiragen saman Koriya ta Kudu, baya ga kamfanin Boeing da ma'aikatar sufurin jiragen ƙasar, domin gudanar da bincike kan musabbabin faruwar hatsarin.
Shugaba Ilham Aliyev na Azerbaijan ya buƙaci Rasha ta amsa laifin cewa ita ce ta kakkaɓo jirgin ƙasar na makon jiya da ya faɗi a birnin Aktau na Kazakhstan tare da halaka mutane 38 baya ga jikata wasu 29. A jawabin da ya gabatar jiya Lahadi, Aliyev ya bayyana cewa suna da dukkanin hujjojin da ke nuna cewa jirgin ba wai haɗari ya yi haka kawai ba, Rasha ce ta kakkaɓo shi koda kuwa ba da nufi ta yi hakan ba, akwai buƙatar ta fito ta amsa laifinta. Tsohon shugaban Amurka Jimmy Carter ya mutu a jiya Lahadi yana da shekaru 100 a duniya. Carter shi ke matsayin shugaban Amurka na 39 da ya jagoranci ƙasar tsakanin shekarar 1977 zuwa 1981. Ma'aikatar lafiyar Gaza a yankin Falasɗina ta sanar da kisan fararen hula 30 daga jiya Lahadi zuwa wayewar garin yau Litinin, a hare-haren da Isra'ila ke ci gaba da kaiwa ba kakkautawa kan matsugunan jama'a da asibitoci da kuma makarantu. Lamarin da ya mayar da adadin Falasɗinawan da sojin na Netanyahu suka hallaka zuwa mutum 54,514, baya ga wasu 108 da suka raunata, galibinsu sun rasa sassan jikinsu.
To ƙungiyar Sarab mai rajin yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ta buƙaci shugaba Bola Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima da kuma ministoci da gwamnonin sa da su bayyana wa al'ummar ƙasar kadarorin da suka mallaka a wani mataki na yaƙi da matsalar wawure dukiyar jama'a. A game da wannan batu, Abraman Gambo Ahmad ya tattauna da shugaban CISLAC da ke yaƙi da rashawa a Najeriya, Auwal Musa Rafsanjani, ga kuma tattaunawarsu.
Duk wani jami'in gwamnati doka ta buƙaci ya faɗi ya bayanin irin kadarorin da ya mallaka. Ba ta yadda za a yi mutane da sun shigo ofis kaza suna sayan gidaje na alatu, motocin alatu da gulagulai da fataka da kuɗin al'umma. Ba kuɗin su ba ne, kuɗin al'umma ne da za a yi wa jama'a aiki. Saboda haka, don a tabbatar da kan cewa kowane jami'in gwamnati ya faɗi kadar da ya mallaka, doka ta nemi ya yi bayani, ya sanarwa da ƙasa da abin da ya mallaka. In har ma in ya sauka ma ko kuma ta sauka ma, za a yi bayani a ga me ya mallaka bayan ya sauka daga mukami. Ta haka ne kawai za a ringa rage yadda wasu jami'an gwamnati suke wawarar dukiyar ƙasa.
To amma ba za a ce lokaci ya ƙure ba, duba da cewa sama da shekara guda kenan da shi shugaban ƙasa da mataimakinsa da wasu manyan jami'an gwamnati ke kan karagar mulki? Me yasa ba a tilasta musu sun bayyana kadarar da suka mallaka ba har sai da aka kai wannan lokaci?
Ana ta in ka kula, in kana bibiyan yadda muke kiran kan cewa lalle lalle tun kafin ma a rantsar da su su bayanin irin abin da suka mallaka, suka yi shege, suka ƙi yin komai a kai saboda karya doka da kuma ƙin mutunta dokar ƙasa. Shine dalilin sa, amma ba zai hana mu mu ci gaba da kira ba. Ko da sun shekara nawa a cikin kujerar mulki, za mu ci gaba da kiran lalle lalle su bayani, su yi wa kasa, ɗan kasa bayanin abin da suka mallaka. Yawa, saboda haka babu maganar cewa an makara, dan ka'ida ma dace a ce duk shekara suna bayyana irin abin da suka mallaka.
To ko kuna da ƙwarin gwiwa kan cewa shugabannin siyasa a Najeriya anya za su saurari waɗannan kiraye-kiraye kuma har su sanar da al'umma kadarori da dukiyoyin da suka mallaka?
To ya danganta da yadda 'yan ƙasa suka mai da wannan al'amari. Idan abin yana buƙatar 'yan ƙasa su haɗa kai kuma su tabbatar su gane kan cewa dole ne sai sun sa alamar tambayoyi kafin waɗannan shugabanni su canja, kuma dole ne sai an fara zaɓen shugabannin na mutunci, na adalci, na wanda suka cancanta. Idan aka je aka zaɓo 'yan kwalta waɗanda ba su da mutunci, ba za su mutunta ƙasar ba, ba za kuma su mutunta dokar ƙasa ba, ba za su mutunta jama'a ba. Amma in aka zaɓo mutanen kirki wanda sun san darajar doka, ta san darajar jama'a, kuma suna da kishin su kare a haƙƙin bil'adama, kuma su tabbatar da kan cewa ba su sace sace ba, an yi wa mutane aikace aikacen kirki, to za a ga bambanci.
To muƙaddara cewa waɗannan shugabannin siyasa na Najeriya sun amince za su sanar da dukiyar da suka mallaka. Ba ka ganin cewa kila za su iya yin rufa-rufa, kila ba lallai ba ne su sanar da ainihin abin da suka mallaka?
Shi yasa muke da hukuma ta musamman wanda a cikin tsarin kundin mulkin ƙasa ita kaɗai ce ta ƙungiyar da take yaƙi da cin hanci da rashawa take a cikin tsarin kundin ƙasa, wato constitution, wato code of conduct. Su aikin su ba wai kawai su karɓi bayanin abin da ka karɓa mani, a su yi bincike su tabbatar da kan cewa kana da gidaje kaza da kace kana da filaye guda nawa da kace kana.